Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku cikin cigaban karatun littafin mai suna Najma mallakar Hajar Al-Sadiq. Washe gari, kamar yadda Umma ta ce za ta amso Fina, haka ta je ɓangaren anti Amarya, ba ko sallama ta banka ƙofar ɗakin cike da masifa da bala'i ta ce, "Ina kike yar gidan matsiyata?" Fitowa ta yi daga bedroom ɗinta tare da yin fara'a ta ce, "Anti, lafiya?" Tsaki ta dai cike da bala'i da masifa ta ce, "Lafiya ta isa ta kawo ni wajen ki Amina? ‘Yata na zo amsa, tunda ba uban wani ya yi min naƙudar haihuwarta ba." Kasancewar Amina ba mace ce mai son fitina ba, kawai cewa ta yi, "Amma sai ki bari wanda ya bani ita ya zo ya amshe ta, dan kan shi shi yake da alhakin amsar Fina baki ba, tunda shi ya bani ita da hannun shi baki ba." Kutumar uban nan Amina, har kin samu bakin da zaki faɗi mun magana? To wallahi bari ki ji, yau babu wani mutunci a tattare da ni wallahi. Gwari tun muna mu biyu ki fito min da ƴata, tunda ba ke kika min naƙudar haihuwar ta ba, ko ke kika haifo min ita, ku ji min ƙarfin hali, Umma ta faɗa tana huci. Anti Amarya da abin ya kai ta bango, ɗaki ta shiga ta tattaro wa Umma kayan Fina tana kuka, saboda ba ƙaramin shakuwa suka yi da Fina ba. Tana son yarinyar amma dole ta haƙura da ita ko don tijayar uwarta. Sai da ta gama tattara mata kayanta sannan ta sungume su akan bed tana ta baccinta. Lokacin a falo ta tarar da Umma riƙe da ƙugu sai jijjiga ta take yi. Kayan ta miƙa mata tare da Fina ta ce, "Ga ƴar taki, ina fatan daga ita babu kuma wani abin." Tsaki ta jajaye da wartar Fina ta ce, "Idan fitsari banza ne kaza ta yi magani mana." Ko ta yi waje da ƴarta. Fina kuwa sai kuka take don ita ba ta son bin Umma, ta fi son zama wajen antinta. Suna fita nan ta durƙushe gurin tare da sakin marayin kuka mai taɓa zuciya. Sanye yake cikin laptop, ba ƙaramin kyau suka yi mishi ba. Zaune yake a ofis ɗin shi yana tunanin yadda zai ɓullo wa lamarin Kairat dangane da mu'amalarsu da Sa'adatu. Nan idan ya yi sake yana hango babbar matsala, Habib ne ya shigo, sai da ya taɓa shi sannan ya dawo cikin hayyacin shi. Ɓata rai ya ce, "Za ka fara ko?" Dariya Habib ya ce, "Wai ni abokina kwana biyu sai tunani tunani kake so, ko ka faɗa soyayya ne?" Tsaki Najib ya ja ya ce, "Matsala ta da kai kenan, sa ido wallahi. Kana ganin har akwai macen da ta isa na so ta a faɗin duniyar nan? Babu ita wallahi. Wannan shirman soyayya sai ku," ya faɗa yana jan tsaki. Dariya Habib ya ce, "Haka kake faɗa kullum, har na kagara na ga lokacin da zaka faɗa soyayya. Irin ku masu saka bakin nan ko ne masu yi wa mata kuka." Duk inda kuluwa take Najib ya kulu jin abin da Habib ya faɗa. Yanda yake ji da kanshi har akwai macen da ta isa a faɗin duniyar nan ya fita wa kalmar yana son ta. Jin haushin maganganun abokin nashi ya sa shi tashi dan ya ɓata mai rai ya ce, "Yallaɓai, ni zan wuce, sai ka bar min ofis ɗina," ya faɗa yana kicin kicin da fuska. Dariya Habib ya yi ganin yadda ya ɗaure fuska lokaci guda, sannan ya ce, "Yau kuma ni kake kora, Najib?" Tsaki ya ja sannan ya fita tare da killa mai mukullin ofis ɗin ya ce, "Idan ka gama shirman naka sai ka rufe min," sannan ya fice. Dariya Habib ya yana jinjina hali irin na Najib. Kai tsaye Najib gida ya nufa, kai tsaye ɓangaren Umma ya nufa. A falo ya tarar da ita, sai Sa'adatu gefenta, sai Khairat na gefe tana latsa waya. Suna ganin shi gaban su ya faɗi, musamman Khairat, dan yanzu ta ƙara tsorata da yayin nata. Bayan ya gaishe da Umma ta amsa mishi cikin sakin fuska, nan Khairat da Sa'adatu suka gaishe shi, ko kallon su bai yi ba sai ma latsa wayar shi da yake yi. Khairat ce ta tsorata, ta maza ta tashi har ta fara hawa step, ya ce, "Dawo ki zauna," har lokacin bai ɗago kan shi ba, kamar ba shi yayi maganar ba. Simsim ta dawo ta zauna, sai da ta yi minti 5 da zama sannan ya ɗago fuskar shi babu alamun wasa ya ce, "Ina fatan kina sane da dawowar Abba ranar Friday." Daren gaban ta faɗi ta ce, "A yaya." "To ai yanzu kin sani, kuma ki shirya da shirin zan sanar da shi duk rashin tarbiyyar da lalacewa da kike neman yi, kuma ki shirya, na baki sati 2, daga nan zuwa sati 2 fito da mijin aure. Idan ba haka ba zan aura miki ko ma wane ne, ko mai gadi ta kama shi zan aura miki." Yana gama faɗa haka ya tashi ya fice a falo. Yana fita kuka kai ta fashe da shi wiwi tare da rungume Umma ta ce, "Na shiga uku Umma, dan Allah ki hana shi Umma, wallahi ni babu abin da nake na banza wallahi Umma, bana son aure, dan Allah ba shi haƙuri ya fasa." Sambatu kawai take. Umma tana lallashin ta tace, "Insha Allah babu abin da zai miki, kar ki damu." Sa'adatu ce ta taso tare da dafa ta tace, "Sorry sis, insha Allah da wasa yake." Bangaje ta tayi da ƙarfi tace, "Dan Allah ni sakai ni, duk ba ke kika ja mun ba, ke ga kinan hankalinki kwance Ni kin bar ni da jaraba. Tsaki Sa'adatu ta ji a zuciyarta ta ce, ke dai kika sani banza. Sannan ta ce wa Umma za ta je gaishe da mamanta. Ta gaishe min da ita kuma ki ce mata gobe ina son ganin ta dan Allah. To Sa'adatu ta faɗa sannan ta bar gidan. Kai tsaye gidansu da ke Rigasa ta nufa. Madaidaicin gida ne mai ɗan kyau, ba laifi, babu gate sai ƙofa. Da sallama ta shiga. Babanta ta iske yana wanke-wanke, mamanta kuma tana zaune tana shan kankana. Ɓata rai ta yi ta ce, wai mama, har yaushe zaki bar baba ya huta ne? Yanzu fi sabilillahi abokananmu suka shigo, ai abun kunya ne wallahi. Sannan ta juya wajen babanta ta ce, baba, bai wanke-wanken nan ta zo ta ƙarasa. Yana karkarwa ya ce, a Sa'adatu, ba ita ta sanya ni ba, ni ce na ga ta gaji na taya ta. Ai sanya ce Sa'adina, ki bari ta huta, ta gaji. Duka yana karkarwa yake faɗar maganar nan. Girgiza kai kawai Sa'adatu ta yi, nan mamanta fu ta ja hannunta suka yi ɗaki. Ɓata rai Sa'adatu ta yi tana fuskantar maman ta ta ce, mama, yanzu fi sabilillahi haka zaki ta juya baba kamar wani ɗanki? Ba na son iskanci Sa'adatu, ni sa'ar ki ce? Wai duka maganar da ta zo bakin ki ki rinka faɗa min? Ba na son fitsara. In banda na gama da uban naki da kina ji kina gani zaki ji ana ayyiriri an yi wa uwarki kishiya, shine hankalinki zai kwanta ko? Asiya ta faɗa. Aziyar zuciya Sa'adatu ta saki ta ce, shikenan mama, a bar maganar da dai ya fi cewar Asiya. Dama mama magana akan yayi Najib ce ta kawo ni. Mama, kin ce kin san yadda zaki yi ya aure ni har ya so ni, amma kin kasa komai, kuma kin san duk duniya babu wanda nake so sama da shi. Please mama, dan Allah ki yi abin yi. Wallahi kullum tsana ta ƙara ninkuwa take a cikin zuciyar shi, ni kuma kullum soyayyar shi ƙara ruruwa take a cikin zuciyata. Ta ida ta faɗa tana kama hannun maman tata. Haba Sa'adina, kar ki damu, ai kin san komai a hankali ake bin shi. Ki sa a ranki kin aure Najib kin gama. Nan da ɗan wani lokaci. Sanyi Sa'adatu ta cikin zuciyarta don ta san mamanta idan ta faɗi magana sai ta cika ta ko ta halin ƙaƙa. Hakan ya sanya ta jin wani sanyi a cikin zuciyarta. Sa'adatu ce ta ce, yauwa mama, na manta ban faɗa miki ba, kin ce idan Abba zai zo na faɗa miki, to ji Friday zai zo. Sannan ta ɓata rai ta ce, mama, kuma wai yayi Najib ya ce kai zai yi wa aure. Please mama, ki sa Umma tana, kin san ina bakin cikin kare ta yi aure ba tare da ta yi cikin shege ba. Umma ta goya. Dariya Asiya ta kece da ita ta mugunta tare da shewa ta ce, shegiya, kin yi halin uwarki, baki ɗauka a ƙasa ba. Kar ki damu Sa'adina, duk zan san abin yi ba da jimawa ba. Dariya Sa'adatu ce ta ce, sai mama Asiya ce ta ɗauko mata wasu layu da magunguna ta ce ta san yadda za ta yi ta tutsa layun ƙarƙashin gadon Umma, duk yadda za ta yi ta yi wannan aikin to fa ta yi. Sannan ta ba ta wani magani ta ce ta dinga barbaɗa wa Umma a shayi kullum har ya ƙare. Sai da dai suka gama ƙulle-ƙullen su sannan Sa'adatu ta koma gidan da niyyar aiwatar da aikin da mamanta ta sanya ta. India, New Delhi, Najma ita da Amira shirye-shiryen fara zuwa school kawai suke yi, duk sun shiga busy, kullum suna shopping siyayya don Abi ya ɗaure musu gindi, ATM ma ya ba su su saya abin da suke so. Su kam mutanen namu kun san ba wasa, aiko jibgo kaya kawai suke yi kamar ba gobe, don sun ɗau alƙawarin har su gama school ɗin ba za su maimaita kaya ba. Aiko kaya kawai suke jibgowa, yawancin duk manyan-manyan dogayen riguna ne, sai top English wears haɗaɗɗu na gayu ba matsatsu ba, wanda za su iya yawo ma da su hankali kwance. Abba har faɗa yake wa Abi akan ya sake masu kuɗi da yawa. Shi dai Abi sai dai yayi murmushi, don in dai akan farin cikin Najma ne zai iya sadaukar ma da dukiyar shi gaba ɗaya. Bare wannan ɗan abin dan shi ɗan abu ma ya ɗauke shi. Yau ma kamar kullum sun dawo daga shopping, Amira na driving ɗinsu, Najma sai sauƙi ajiyar zuciya take a cewar ta ta gaji. Har suka isa gida bayan sun parking a haɗaɗɗen parking space ɗin da ke gidan Abi, kai tsaye falo suka nufa bayan sun sa ma'aikatan gidansu kwaso musu kayansu su shigo musu da shi. Tun a falo suke jiyo ƙaƙarin aman Anti Nafisa. Da gudu suka nufo toilet ɗin da suke jiyowa, nan suka iske Anti Nafisa duk ta galabaita, iya ruɓewa Najima ta ruɗe dan har da kuka, sai da Anti Nafisa ta lallashe ta tace da sauƙi, sannan ta samu ta ɗan ji sanyi. Sai da suka taimaka mata ta gyara jikinta sannan Najima ta maza ta kira Abi. Cikin ƙanƙanin lokaci Abi ya iso. Kai tsaye asibitin da ke estate ɗin suka nufa. Gwajin farko ya tabbatar da Anti Nafisa na ɗauke da juna biyu. Zo ku ga murna wajen Najima kamar ta zub da ruwa ƙasa ta sha. Anti Nafisa ma ta yi farin cikin samun cikin nata tsawon shekaru 8 da aure. Ta gode wa Allah sosai. Abi ma ya yi farin ciki sosai.
Najima ko har da rawa. Tun daga ranar da aka ce Anti Nafisa na da ciki, Najima ta ɗauki son duniya ta ɗora wa cikin. Ga wani tattalin Anti Nafisa da take, ko ƙuda ba ta barin ya taɓa ta. Abun har mamaki yake ba wa mutane. Yau ma kamar kullum, bayan sati 2 Anti Nafisa ta ji sauƙi sosai, ganin Najima duk ta hana ta aiki. Aiko tana ganin sun fita shopping don saura kwana 2 su fara attending lectures. Ai tana ganin fitar su ta maza ta afka kicin har da sauri. Abi har dariya yake mata, ta ce, "Ai ka san bebin tawa ce yan rigima, gwara na maza na yi sauri na yi kafin su dawo." Dariya Abi yayi ya ce, "Kar ta riske ki dan babu ruwana." Aiko su Najima ba su jima ba suka dawo. Tana dawowa ta ga Abi a falo, yana ganin ta yayi dariya. Najima ce ta ce, "Abi, ina anti?" Kicin ya nuna mata. Ware idanu ta ta ce, "What? Abi, kicin fa? Bana hana ta aiki ba." "Oh, shine dan mun fita ta shiga kenan. Dama haka take min idan mun fita kenan. Ai ko zan rinka kunna CCTV camera." Aiki da Amira bai za su yi in banda dariya. Ummi ma da shigowar ta kenan ta ga yadda Najima ke iya yi, dariya ta yi, ɓata rai ta yi sai hanyar kicin ɗin. Zama Ummi ta yi tana dariya, ta ce, "Bari mu yi kallon game ɗin uwa da ya," dan ta zo ƙara duba lafiyar ƙanwar tata. Sai sannan Abi ya lura da ita, gaishe ta yi har ƙasa, ta amsa cikin far'a. Najima na shiga kicin, amshe kayan aikin sai tana ɓata rai ta ce, "Daman an cike nan wayo kike min idan na tafi bayan na hana ki komai? To daga yau ba za ki sake min wayo ba." Sannan ta kashe gas ɗin ta ce, "Tunda ba ki son koko na aiki, shikenan, daga yau ba a ƙara shiga kicin, oda za a dinga yi. Sorry my daughter, ba zan sake ba, kin ji? Yau ɗin ma na ji sauƙi ne shi yasa haka." Ta yi ta lallashinta tun a kicin har suka fito. Suna fitowa Najima ta kulle kicin ɗin, ta zare key ɗin. Mamaki duk ya gama kama Anti Nafisa, tana so ta yi dariya tana tsoro, lallashi kawai take har suka fito. Suna fitowa Anti Nafisa ta ce wa Abi, "Abu Najima, dan Allah ka taya ni ba ta haƙuri, ta fa rufe kicin ɗin." Dariya Abi ya ce, "Ba ruwa na, kun fi kusa." Dariya Ummi kawai take. Najima ko murtikewa ta ta ce, "Abi, daga yau ba za a sake girki a gidan nan ba, sai anti ta haifo min baby na. Idan tana shiga kicin zafin zai dinga shafan min ƙani, kuma ma baki zai yi. Daga yau oda za a dinga yi." Dariya Ummi ta yi ta ce, "Su Najima manya, daga shiga kicin sai baby yayi baki." Bata rai ta yi cikin shagwaba ta ce, "Ummi, na hana ta, ta ki jin magana ta, shi yasa me za su yi in ba dariya ba?" Dan har Anti Nafisa dariyar take. Abi ko tausayawa Najima yayi a zuciyar shi ya ce, "Allah sarki mai Najima, ke baki samu kwatankwacin wannan gatan daga mahaifiya ba, amma kina ba wa ƙanin da ko duniya bai zo ba." A zuciyar shi ya ce, "Har abada babu ɗaya da zan haifa na mata kwatankwacin soyayyar da nake miki, mai Najima." Ranar dai haka aka yi ne ana drama Anti Nafisa da Najima. Yau ta kama Monday, su Najima za su fara attending lecture a school. Tun asuba da suka tashi suka fara shiri, don ƙarfe 7 lecture ɗin. Bayan sun yi wanka, Najima ce zaune gaban mirror tana tsara kwalliya. Kasancewar ita simple makeup take, aiko nan ta fara tsarawa. Haɗaɗɗiyar light gira ta yi, sai haɗaɗɗiyar hodar da ta yi wa farar lallausar fatar ta kyau ta shafa, sai ɗan light jambaki da bai fito ba, ba sosai ta goga ba. Wa iyazu billahi, shine abin da na ambata, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ita kanta sai da ta yaba kanta ta san ta yi kyau. Wata baƙar doguwar riga a baya ta sanya mai shegen kyau, jikinta duk tsararrun gans ne. Rigar ta haɗu iya haɗuwa, sannan ta ɗauko belt ɗin rigar ta naɗa shi naɗin Larabawa. Sak Najima ta fito Balarabiya, ita ba Balarabiya ba, ita ba Fulatana ba, ita ba Baturiya ba, haka ba Bahaushiya ba. Na ma kasa gane da wata kala ce kama, dan iya haɗuwa ta haɗu. "Wow," ta faɗa da ta duba kanta a madubi. "Gaskiya na yi kyau," ta faɗa tana murmushi da ya lotsar da dimple ɗinta. Turaruka kala-kala ta feshe jikinta masu sanyin ƙamshi, kasancewar Najima mace ce mai son ƙamshi. Dan ta ɗauko takalminta mai ɗan tudu ta sanya. Falo ta fito dan Amira ta riga ta fita. Cikin takunta na ƙasaita kamar ba ta son ta taka ƙasa. "Wow daughter, amma fa kin haɗu," Anti Nafisa ta faɗa tare da tasowa ta yi hugging ɗinta. Murmushi Najima ta yi ta ce, "Thank you, my mom." Abi ne ya fito, shi ma ya yaba kwalliyarta. Sannan suka jera ita da Abi suka nufi hanyar da zai sada su ga inda direba yake jiran su. Bayan sun yi wa Anti Nafisa bye bye, sun isa, Abi ya shiga front seat, Najima da Amira suka shiga back seat. Direba ya ja su. Juyowa Amira ta yi ta ce, "Wow Dusty, kin yi kyau." Murmushi Najima ta yi ta ce, "Thanks, Dusty. Like you, ke ma kin yi kyau." Murmushi Amira ta yi ta ce, "Ai ban kai ki ba." Haka suka ci gaba da hirar su jefi jefi har Abi har suka isa makarantar. Sai da Abi ya tsaya aka gama musu komai da suke suke, sannan kowa ya yi department.
Ɗinsu, kasancewar ba course ɗaya za su karanta ba. Najima za ta karanci pharmacy, ita kuma Amira economic za ta karanta. Tun da suka shiga school ɗin, kallo ya koma wajen su, musamman Najima. Wasu har tuntuɓe suke yi don kallonta. Ta tafi da imanin su, musamman samarin school ɗin, hatta 'yan matan sai da ta burge su. Mutane suna son tunkarar ta, hatta mata suna son su yi friendship da ita, amma ganin yadda take jiji da kai da ɗaɗɗaurewa, don sun lura yarinyar tana ji da class ba ma kaɗan ba, ba su tunkare ta ba. Ko da ƙarfe 2 na rana ta yi, ta gama lecture ɗinta. Bayan ta fito, Amira ta kira ringing biyu ta yi picking. "Dasti, kun tashi kuwa?" ta faɗa cikin call bell ɗinta. "Eh Dasti, ai tun ɗaya muka tashi, kai na kira direba, ina ma cikin mota." "Ok, to gani nan," ta faɗa don ta gane inda direba ya yi parking. Kai tsaye can ta nufa, tana shiga direba ya ja suka tafi. Haka rayuwa ta ci gaba. Najima da Amira sun mai da hankalinsu sosai akan karatunsu, ba wasa, musamman Najima, don yanzu kullum cikin karatu take da bincike da course ɗinsu. Akwai wahala, harkar gabanta kawai take. A school ɗin samari da dama sun kwata suna santa, masu kasada har su tunkare ta, amma ko kallo bata ishe su ba, don kwata-kwata soyayya bata gabanta. Ita dai burinta daga ta kammala karatunta ta zama ƙwararriyar likita. Ƙawa ɗaya ta yi tun da ta shiga mai suna Raliya. Raliya 'yar Ghana ce ita ma, don ta ga tana da hankali da nutsuwa, ga kuma ita ma karatu ya kai ta, hakan yasa suke friendship da Najma. Najma kam ba abin da za ta ce sai alhamdulillah, nan tana ganewa sosai da sosai, don kaf department ɗinsu yanzu haka ba mai ƙoƙarinta, don ko tambaya aka yi zai kasa ba da amsa, amma Najma za ta tashi ta ba da. Hakan yasa ko a class suke ji da ita, don tana mugun burge su. Wasu har haka suke cewa ga kyau, ga ilimi, ga gayu, komai ta haɗa. Hakan yasa kowa yake ji da ita. Tun ba ta sake wa mutane fuska har ta dawo tana sake musu, saboda ganin yadda suke nuna mata ƙauna. Ba ta sake musu irin wasan nan dai da maza da mata suke yi tsakanin ɗalibai da dai sauransu. A'a, mu'amala suke mai cike da tsafta, yawancin ma duk akan harkar karatun su ce. Nigeria, Kaduna. Kamar yadda mahaifiyarta ta umarce ta, haka Sa'adatu ta yi, hankali kwance ba tare da wani zargi ba, don tana da freedom a gidan nan, ko ina shiga take yi. Bangaren yaya Najib ne kawai ba ma ta tarki tunkara ba, don babu wasa. Yau Friday Abba ya dawo daga China, babban ɗan shi mafi soyuwa a wajen shi ya kira ya ɗauke shi. Haka har suka isa suna hira gwanin sha'awa. Kasancewar Umma take da shi ya sa shi fara nufar ɓangaren anti amarya. Ya samu tarba ta musamman daga wajen amaryar tashi, don Amina ba dai biyayya ba, hakan ya sa Abba yake matuƙar santa. Sai bayan magariba ya nufi ɓangaren Umma. Kai ce ta fara mishi sannu da zuwa tare da rungume shi tana mai sannu. Nan ma Sa'adatu ta yi mai sannu da zuwa, ya amsa mata cikin sakin fuska. Umma ko kallon shi bata yi ba, don ta ga lokacin da ya shiga ɓangaren Amina. "Uwar gida sarautar gida," Abba ya faɗa yana zama kusa da ita bayan sakayar sun ba su waje. Murtukewa Umma ta yi ta ce, "Ba wani daɗin baki, sai ka koma inda ka fito." Murmushi kawai Abba yi, dan ya san halin mutuniyar tashi, in dai akan Amina ne. Nan dai ya basar yayi ta lallashin ta har ya samu ta sauko. Bayan sun taɓa hira a falo, nan Abba ya ce ya gaji, bacci zai yi. Ɗaki Umma ta raka shi tare da jera mai sannu yana sanya mata albarka. Toilet ta shiga ta haɗa mai ruwan wanka, shi kuma ya zauna kan gado. Yana zaune ya ji kanshi yayi wani mugun sarawa. Dafe goshin shi yayi dan wani juya mai yake. Umma tana fitowa salati ta yi ta ce, "Abban Najib, lafiya?" Ko masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Najima.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.